A yau na yi ritaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwana al'umma musulmin duniya. Sunana Sarkin Malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad bin Muhammad Lakondawi, Sarkin Adar Azawar na ƙasan Juwa, Sardaunan Daidai. A wannan rana 16 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata daidai da 25 ga watan Jumada Ula, wanda zai kira kuma in sanar da al'ummar duniya a yau ni na bar tafiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin Izala ta zama mana balbalin bala'i, ta zama da annoba. A yau na yi ritaya, domin ni ban san alherin Izala ba, sharrin Izala na sani tun ina yaro dan shekara 18. Izala ta man sharri tun lokacin mulkin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda ban da riga mai kyau, ban da wando mai kyau, ban da hula mai kyau, ta ɗauko 'yan sanda daga ƙasar Sokoto, inda aka kama ni cewa ina da injimin buga kuɗi lokacin Janar Buhari yana shugaban soja. Na bar ƙasar Sokoto na dawo jihar Niger, nan ma Izala ta biyo ni ta ƙulla man sharri daga nayi belin limamin Mai Tumbi, inda ake son a ƙwace masa masallaci, wanda Izala ta haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Niger, Injiniya Abdulkadir Kure, suka ce ni ba ɗan Najeriya ba, ni ɗan Nijar ne, ni ɗan ta'adda ne. Da wannan Izala ta yi amfani aka rusa gida na ɗaki 48 da makaranta da masallaci, wanda yake zama ginin yana nan, an ba ƙungiyar Izala ta gina makaranta. A duk wannan ban ƙare ba, a shekara ta 2018 Izala ta yi ƙungiya, an tara hanyar gidana da manufar a yaƙe ni duka a gidana. Ba zan manta ba, Izala ma ta sake yin ƙungiya shekara ta 2000, inda na sayo doki daga Azawar a jamhuriyar Nijar. Na hau doki, aka haɗa kai da shi sarkin garin, wannan sarkin na garin namu, inda Izala ta yi yunkuri da wasu shugabanninta cewa ɗan talaka da doki, ɗan sarki ba doki, inda Izala ta yi amfani da damar taiman sharri, inda aka zo aka kai ni aka tsare, sai da na yi sallah a gidan yari a jihar Zamfara. Duk wannan tauce, ban tsallake sharrin Izala ba. Na dawo FCT Abuja, Najeriya, inda na sai gidan dambe a garin Daidai, na gina masallacin Juma'a na ba ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake an buɗe wannan masallaci, a babban limami Sheikh Abdulrahman Yahaya Haifan shi ya yi ba da sallar Juma'a wannan rana. Sheikh Kabiru Haruna Gombe su suka yi wa'azi a wannan rana, inda yake ƙara man ƙarfi da cewa Allah ya ƙara mana ire-iren sarkin malamai waɗanda suka damu da addini, suke gina addini. Ban tsallake sharrin Izala ba, a kwalba ko ke da sauran sharri. Limamin da aka kawo man a wannan masallaci shine Malam Nasir Azabawi. Ba a yi wata 6 bai ƙoƙari in bashi gida, in bashi mota, da ban bashi ba, wanda ya taiman bita da kulli, ya haɗa kai da wani babban malamin sa wanda yake cewa Dr. Muhammad Isaka Nuhu, wanda ke can Tudun Nasarar Yuta na Madalla, wani masallaci da Malam Muhammad Yusuf ke wa'azi, yana wa'azi a Madalla, yana wa'azi a Otako, yana wa'azi a wannan masallaci Yuta na Madalla, inda suka yi ƙoƙarin ganin baya gare ni. Allah ya tsallakar da ni, sai da muka shekara 7 da ni da su muna shari'a, da bala'i ya bala'i suka nemi a sulhu, an haɗa da wani kwamishinan 'yan sanda a jihar Niger, wani CP Dan Malam. Ran da aka yi yunkuri za a haɗa kai da DSS a kashe ni, a ranar Allah ya aiko ma CP Dan Malam transfer, aka ɗauke shi a wannan gari, wani inyamuri aka tashi daga Jos Plateau, ya ce wannan bayan Allah, aka ce masa matsala ne na masallaci, ce ba ya haraka akan matsalar masallaci. Duk da wannan ya sallame ni. Har yanzu haka ban rabu da sharrin Izala ba, farko ba ko ke da sabon sharri. Izala ta raba mu da uwayenmu, ta raba mu da malamanmu, ta raba mu da shugabanninmu, ta kuma mana sharri iri daban-daban. Yanzu haka ina da kes a kotu uku dalilin waɗannan ƙungiyar Izala, waɗanda suke maɗana tsirara, suke mai bidiyo a ƙofar gida, suka ce ɓarawo ne, ba same shi da komai ba a nan Abuja. To ni shari'a bana tsoron shari'a, na san gidan yari, na san gadiran ɗan soja, na san police cell. Saboda haka ina gaya ma duniya na yi ritaya daga ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma Izala ta ce mu kafirai ne. Wannan malami, Malam Muhammad Isa Nuhu, ya ce ni matsafi ne, ina mu'amala da aljanu, wanda yake wannan dalili na sa Izala na sake gina wani masallaci na biyu a cikin garin Dakwa, a nan Tudun Nasar. Bayan na je sallah masallacin su, wanda suka hana a banni in shiga masallaci, domin in na yunƙurin shiga da ƙarfi da yaji, wannan ne za ta haddasa fitina a cikin wannan gari. To saboda hangen nesa ban shiga wannan masallaci ba, na je na gina nawa masallacin, wanda yake shugaba Malam Abdullahi Balalo ya sani, Malam Awwal Mai Gaskiya ya sani, da kuma dukkan shugaba Kabir Haruna Gombe ya sani, wanda yake na bada wannan masallaci. Yanzu haka limamai na gaba ɗaya limamai ne na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan malami zan sa maku maganganun da ya kuji abin da yake faɗi a kaina, wanda yake ko a san sallar ta haɗuwa da shi ba.
Ka san masallacin bakin titi, masallacin su ma da masallacin Abu Quhafa?
Eh, na san ta da kyau da kyau, na san.
To in da masallacin ya so a rufe, Izala in ta karɓi wancan lafi sai ta rufe wannan, sai ya business center a gurin. To sai a ce masallacin su sun masa rajista da CAC.
Aka yi ta zuwa har wajen 'yan sanda su DPO, wannan masallacin suka yi nasara.
Na'am, da shi.
A ƙarshe ma limamin da izala suka turo, malam Azaba, ka san shi ai?
Eh, na san shi.
Zan turo maka lambar da ka samu cikakken bayanin yadda suka ce, sai ka yi masa tsiya tsiya na tsiya da walakanci ma ya kore shi bayan ya ci masa zarafi. Wato mutumin da ban ma so ni ka haɗa alaƙa ka da shi ne, saboda na farko dai matsafi ne.
Ma
Don ka sani, matsafi ne. Yawwa, matsafi ne don ka sani, kuma yana mu'amala da aljanu.
Yana mu'amala da
aljanu. Sannan maganar sunna da yake ƙarya yake. To bari baka brief da ya zo sai malam da yake malam kai man ya riga ya shigo.
Shi wannan malami sanannen malami ne a nan yutan na Madalla, waɗanda suke fafutukar kawa gwamnatin musulunci, waɗannan mutane da aka koro daga Dar es Salaam suka zo nan yutan na Madalla, ana kira anguwar Tudun Nasara ko kuma Afghanistan a jihar Niger, wanda suke kilamin da jihar Niger ne, amma wurin Abuja ne, FCT Abuja, domin ina takardar daga National Boundary Commission da suka tabbata min wannan wuri ba Niger ba ne, Abuja ne. A dalilin wannan da kuma wasu dalilai na sa nema izala tawaye. Dama izala karambani na sa da aure ta nama izala saki 19.
Wato akwai wani bayani na leƙen asiri da ƙasar Isra'ila take ma ƙasashen duniya ta hannun wayar hannu, wannan cell phones da muke amfani da su, wanda na kawo wannan bayanin kwanaki. To, asiri ya dai ƙara tonuwa, wanda yanzu ƙasashen duniya da dama sun haramta shigar da wayan iPhone da Samsung ƙasashensu. Wato akwai wani abu da ake ce ma iCloud a iPhone, wanda kundi ne na bayanai na ɗan adam da ke amfani da wannan wayan. Akwai wata kamfani na Isra'ila da ake ce ma Iron Source. Ita ne wannan app cloud ɗin, ita take ƙera shi, ake sama shi wayan iPhone yake amfani da shi. To akwai ƙasashe da dama na duniya da suka yi zargin cewa ana amfani da wannan iCloud ɗin ana kwashe bayanan mutane da dama na duniya, wanda Isra'ila tana zaune a lokacin. Na faɗan muku, duk wanda yake amfani da wannan iCloud ɗin, ko suna ce mata Apple Cloud ne, ba da iPhone nike using ba, wannan tattara bayanai yake yi na ɗan adam. Kuma daman wayoyin ana amfani da fingerprint, wani yana amfani da fuska ne na ɗan adam. To wannan fuskan da kuka gani, duk wani mutum da kuka gani, kunnen shi, zanen kunnen shi, shi kaɗai yake da shi a duniya. Duk wani mutum da kuka gani, tsarin idon da Allah ya bashi, shi kaɗai yake da shi a duniya. Yanzu tsarin ido na, wannan idon ni kaɗai nake da shi a duniya. To a tsari na technology za a iya detecting ɗina daga ko'ina nike a duniya, za a iya gane inda nike, me nike yi da sauran activities ɗina. Sai dai in har na yi amfani da wani software ko na yi amfani da wani na'ura da zai yi, da Hausa ban san menene zan ce ba, da zai dakatar da ƙoƙarin kutse da ake min na leƙen asiri. Kun gane abin da ke tafiya? Shi yasa manyan mutane da dama suke amfani da wasu nambobi. Zaka ga kana amfani, mutum na amfani da waya, amma ba za ka iya tracking ɗin shi ko ka san inda yake ko wani abu. Duk irin wa'annan ku da kuke kallo kun gane abin da nake nufi. To ƙasar Isra'ila a yanzu halin da ake ci, ko ƙasar Iran ta hana shiga da Samsung, kuma ana maganan ma kaman ta hana amfani da iPhone, saboda ana bibiyan al'umma, musamman jami'an gwamnati. Wanda ba nan ba, har na ga ƙasar Norway, na ga ƙasashe na Turai da dama ma sun zabura, saboda sun ce Isra'ila tana kwashe bayanan shugabanninsu na sirri da mutanen da ke adawa da Isra'ila. Ana ƙoƙarin ai abubuwa da dama. A cikin bayanai na na baya da na faɗa, idan kana amfani da fingerprint ɗinka ko fuskanka ko idonka ko wani abu, tunda da shi kake amfani kake buɗe wayan, ƙasar Isra'ila tana iya gane wani bugun jini ke damun ka, yake kake da shi, kai wata cuta ma kake da shi, yaya al'amuranka suke, kai Har za a iya tracking inda kake zaune, a inda kake, ba wai ma tare da sai an yi amfani da numban wayanka ba, ko NIN ɗinka, ko wani abu na banki naka, ko wani abu. A'a, ta information ɗin abubuwan da Allah ya gina maka a jikinka. Duk na yi bayani a irin wa'innan abubuwan kusan ya kai kusan wata 2 da suka wuce. To kwatsam sai gashi yau ya kasance bayanai sun fito, kafofi da dama na duniya suna ta bankaɗo irin wa'innan bayanan da Isra'ila ke bi take sace bayanai na manyan mutane na duniya, na shugabannin duniya, ƙasashen duniya, tana musu kutse. Za ka yi mamaki, kana shugaban ƙasa, kana da tsaronka, kana da abubuwa da yawan gaske, amma kwatsam Isra'ila tana da duk wani bayanai naka. Saboda ku sani, Isra'ila akwai hukumar leƙen asiri na cikin gida, ana ce mata, sorry, na ƙasashen waje ana ce mata Mossad. Na cikin gida na manta sunan, subhanallah, na manta da sunan na cikin gidan. So duk wa'innan hukumomin leƙen asirin suna aiki ne da kamfanoni da ke ƙere-ƙeren irin wa'innan abubuwan, da kamfanoni da suke kutse da shige-shige. Shi yasa zaka ji an ce kamfanin Isra'ila ta ma ƙasar Iran ko ta ma wata ƙasa ko kutse a wasu abubuwa nata da sauransu. Haka yake faruwa, masu hacking kenan. Haka al'amuran nan suke. Ƙasar Iran tana ɗiban bayanai na ƙasashen duniya, na shugabannin ƙasashen duniya, na mutanen da take gaba da su. Kana zaune a ƙasarka, a ɗakinka, za a iya turo software da zai tada wayanka ya zama bomb. Haka ƙasar Isra'ila take yi. Kana zaune a ɗakinka, kana cin abinci ko kana bacci a gadonka, za a turo wani abu a wayanka zai tarwatsa shi. Haka suka yi amfani a ƙasar Lebanon, suka kashe shugabannin Hezbollah, da Pegasus suka yi amfani. Sun yi amfani da irin wannan abin a ƙasar Iran, sun kashe jami'an sojin Iran da sauran shugabanni na gwamnati da sauransu. Da wayan tarho, wayoyinsu aka dinga turo musu wani software na bomb. Kawai kana riƙe da waya sai ya tarwatse fata-fata da kai, wayan shi ma ya zama bomb. Haka suka yi amfani ma wasu shugabanni na Siriya da shugabanni na Hamas da sauran abubuwa. Haka Isra'ila take amfani, ba wai sai sun aika drone ba. Saboda haka dole ku sa ido, ku kalla kuma ku saurara. Ni dai bana amfani da iPhone, ban using Samsung gaskiya, ba sai na gaya muku yadda nake amfani da shi ba. Ku yi following, ku like, ku sharing, musamman page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalin. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Wasu suna jin haushi, mu muna gaya mutane abubuwan da yake na gaskiya ne, na zahiri, kuma wanda yake in ma ba a gane ba, a yi bincike, za a tabbatar da abin da muka faɗa. Na gode.